بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da kabawa shekaru 42 da suka gabata. Muna addu'a aikin da malam ya yi wa musulunci, aikin da magabata suka yi wa musulunci, Allah ya sanya musu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana fama da aikin ci gaban musulunci, Allah ya kama masa. Allah taimaki mataimakan malam, malamai, gudanarwa, agaji, sakatarori, kwamitoci, masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da hikima da basira. Muna addu'a Allah ya sanya wa kowa aikinsa a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Bayan wannan ya jama'a, kamar yadda muka saba, muna karanta wannan littafi, tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Usmaniya. Muna fata Allah ya saka malam da alkhairi, ya kai masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Alhamdulillah, yau muna 5 ga watan Rabi'u Thani 1441, 2 ga watan 12, 2019, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna cikin Suratu Ghafir. Mun karanta bayanai na inda Allah subhanahu wata'ala bayan wasu sun yi jayayya da gaskiya, Allah ya faɗi ƙarshensu. Zan yi tambayoyi guda uku, wanda duk ya amsa yana da littafi. Wa zai amsa ta farko? Ba ji ba ana ake yin to shi kenan, sai baɗi, ai sai mako mai zuwa insha Allah. Kaga kenan nazarin ma da ake yan daina. Eh, a shi ne ai in ka ga mutum yana tsoro, ai bai san abu ba.
Mun fi so mu ji tambayan ne.
A ba taɓa yin haka ba dama. Bai tsoro ya tsorata kenan. Tsoron kenan ai. Yanzu yana ce mutum ya yi nazari, ya yi nazari, tsoron me zai jati? To Allah ya sauke mana duka. To Allah subhanahu wataala ya kai ga ya sa miyagu a gidan da ya dace da su. Allah kiyaye.
Amin.
Sai Allah subhanahu wataala ya dawo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ba shi haƙuri. Ba kai ne farau ba, kuma ba kai ne na ƙarshe ba a waɗanda za a cutar. A annabawa manzanni kai ne na ƙarshe, amma za a cutar da masu koyi da kai. Jama'a, ana yi ko ba a yi?
Ana yi.
Allah ya ce
فاصبر إن وعد الله حق. فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Fasbir, yi haƙuri, inna wa'adallahi haqqo, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wani alƙawari? Zai azabta kafirai, kuma wanda duk ya bi shi zai sanya shi aljanna. Allah sa muna ciki. Fa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, ko dai mu nuna maka sashen abinda muka yi musu alƙawarin zuwansa min al'azabi, na azabar, mu nuna maka sashe tun a duniya kaga abin da Allah zai musu. Aw na tawaffayannaka, ko kuma mu karɓi rayuwarka qabla ta'dibihim, kafin mai musu azaba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa sashen azabar wasu ana duniya. Aka je Badar, aka kashe kafirai masu ɗimbin yawa, wasu aka kame su, wasu suka gudu da kyar. Allah ya nuna masa sashe. Wancan kuma waɗanda za a yi musu azaba watakila an yi a duniya kuma za a yi a lahira. Allah ke an fito aka sassara shi ya mutu, ai ya sha wuyar mutuwa. To ta can kuma ta fi tsanani. Sai ya ce fa'ilaina yurja'un, duk yadda aka yi, ko mun nuna maka sashe ko mun karɓi rayuwarka, to zuwa gare mu dai ake mai da su. Fa nu'adhibuhum ashadda al'azab, mai musu azaba matsananciya. Fal jawabul mazkuru lil ma'tufi faqat. To mu je.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك، منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Kaji ba.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك، حقيقة من أيكو da manzanni kafin kai da yawa. Minhum man qasasna alayka, daga cikinsu akwai waɗanda muka baka labarin su a Qur'ani. Wa minhum man lam naqsus alayk, a cikinsu kuma akwai waɗanda ma ba mu baka labarin su ba. To in ba ba shi labarin su ba, waye zai sani? Zai shi mai abin. Ruwiya annahu ta'ala ba'atha 8000 nabi. Allah ya aiko annabi 8,000, 4000 min bani Isra'ila, 4,000 daga banu Isra'ila, wa 4000 min sa'irin nasi, 4,000 daga sauran mutane. Kaga banu Isra'ila da kuke ji Qur'ani yake te musu gori, udkuru ni'matallahi alaikum, ba banza ba. Ya kamata in aka yi maka ni'ima ka gode. Amma an aiko annabin a cikinsu, an yi, an yi, an yi don a nutsar da zukatansu su yadda, sun ƙi.
Dole Qur'ani ya la'ance su ba.
Wallahi kuwa.
To walakin as-sahiha anna adad ar-rusul hasran ghayra thabitin.
Shikenan kuwa.
Malam ya ce Allah ji kamar.
Amin.
Yace amma magana mai inganci, adadin manzanni adadi ne ba iyakancacce ba. Fala jazma bi adadin muayyanin, babu tabbacin adadi iyakantacce. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Kaga sai a jami abin kenan.
Gaskiya.
Wannan ita ce magana ta ƙarshe. Kun gane jama'a? Wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah. Duk manzannin da Allah ya aiko, wanda ya ce ku je ku yi aiki iri kaza kuma ku kira mutane zuwa ga aikin, su ne manzanni. Ba yadda manzo zai je ya faɗi magana Allah bai aiko shi ba. Li'annahum abidun marbubun, domin bayi ne renansu Allah ya yi, ya tada su a cikin mutane, kuma kowanne annabi sai a tada shi a cikin irin mutanensa. Ba za a ɗauki wani jefa a cikin mutanen da ba sa jin yarensa. Kafin a fahimci mai tarjama ya zo ya yi tarjama, an ɓata lokaci. Saboda haka sai a aiko wanda harshen da ya faɗa za su gane.
Saboda abin ya sauƙi.
Saboda abu ya sauƙi, kowa ya ce ana yi da ni. Li bayyana wace ne wa ma arsalna min nabiyyin illa min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba wani manzo da muka aiko face da harshen mutanen sa. Saboda me? Li yubayyana lahum, dan yi musu bayani. Kaga ashe harshen da ba naka ba, ba za ka iya bayani ba, sai dai ka jajjaba. Allah ya ce wasu suna cutar kansu, ba su iya harshe ba su makale masa, kuma in sun faɗa ɗin da nasu kowa zai ji. Ya ce ya ji wani yana turanci, ya ce da kyare ke mana, ya ce to me da me na karan da irin hikimar kiyama, abin da kake faɗan wanda kake so su ji za su ji. Ka faɗa, ka yi balaga, ka yi fasaha, ka yi misali, ka yi kwatance da turanci ba za ka iya ba. Ya ce ka san turancin ku yadda ake ji irin Hausar China, haka an kai turanci bature yake ji. Ƙwarai da gaske, duk harshen da bai haife ka ba haka ne. Idan mai abin ya ji ya ce wannan kwanan nan ya koya, kowane harshe ne a duniya da za ka samu ɗan bambanci, ka zauna a cikin masu abin, to za ka yi ɗan dama-dama. Amma dai karatu da koyarwa
Za ka sun gane malam.
A za su a take ma, ko ka zauna cikin za su gane kai take suka za su gane kayansu. To Allah taimake wa illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Shi yasa nake ganin beken a ce zo kai harshen ka kaza, ko zo kai mana wa'azi da harshen ka, ce wai bai iya ba. Ba ka iya ba, wai bai iya ba. Ce to ka ɓata kai kam harshen ka ba. Wai ya iya harshen amma karatu ne bai iya da harshen ba. Wai ka san bai iya ba sosai ko bai iya sosai ba. Ɗaya ba suna nan na sha sa su wa'azi su kasa. Muna ji muna gani za mu bar harshen, ba za mu yi wa'azin da shi ba tunda ba wanda ya iya. Wani ya ce min da muka je wa'azi, na ce yawwa, shi kuma tun daga nan ce don Allah ka yi ƙoƙari ka je. Iya zauna cikin gari, ashe abin ya zube. Karan zube yake da karan tilawa. Da aka je na kira shi ana miti, ta ce to za ka yi mana wa'azi, kai za ka fara wa'azi, ka jawo hankalin mutanen garin sosai su ji harshen su. Ya ce wasu dai inda Hausa ce kafin iya Hausa. Wai sai da Hausa zai yi, na ce Hausa, ya ce wallahi ba za ka yi ba. Dai da Hausa ne, wallahi ba ka fi iya ba. Aka iya ji iya gani tashi ta. Wallahi tallahi ko bai daɗe babu. Ai. To, ka san ba ƙaramin alheri ba ne ka ja mutane Ka ja hankalinsu da harshensu. Ko suna jin wancan ɗin, to idan nasu suka ji nasu, wallahi za su ƙara nutsuwa. To saboda haka kar ka yadda nan gaba harshenka a je a ce ka yi nasiha ka ce baka iya ba, in ma ka zubar ka je ka sake ɗiba. Yawwa, kowa ya riƙe nasa gam, ba wani abu. Amma a ɓata a bariki ɗin nan kam, to akwai aibi wata ran. Wallahi sai an je to ina ma ne, ku duba inda malam yake yi duk inda aka je. Zai ce wani harshe ne ya fi rinjaye a nan bayan Hausa? Ya ce dama zai ce bayan Hausa, sai a ce masa to kaza, sai ce to ka nemo min wanda zai yi wa'azi da wannan harshe, ku da kuka san garin. Sai a nemo wani garin kuma yana ji yana gani garin zai rasa. To don Allah a rirriƙe harsuna. Yawwa, mu je mana. Fa'iza ja amurullahi, idan al'amarin Allah ya zo, bi nuzulil azabi ala al-kuffari, da saukar azaba akan kafirai, qudiya bil haqqi, sai a yi hukunci da gaskiya bainar rusuli wa mukazzibihim, tsakanin manzanni da masu karyata, sai Allah ya hukunci na gaskiya. Wa khasira hunalika al-mubtilun, a can masu banna sun yi khasara. Al-mujadiluna bil haqq fil haqqi yuriduna ibtalahu, masu jayayya akan gaskiya suna nufin bata gaskiya, sun yi hasara. Ai zahara al-qada'u wal khusran lin nas, wato hukunci da hasara sun bayyana ga mutane. Wa hum khasiruna fi kulli waqtin qabla zalika, dama hasararru ne kafin ma tashin kiyama, dan tun a duniya suka ɗebi hasara. Saboda haka dukkan mutane suna cikin hasara, illa alladhina amanu. Wal asr, wal asr, innal insana lafi khusr. Jinsinsa gaba ɗaya insani, da namiji da mace da tsoho da matashi da mai dukiya da fakiri da sarki da talaka da baki da fari da gajere da dogo da kakkaura da siriri, shine jinsi. Kowane irin nau'i na mutane yana cikin asara. Illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani, imani kawai, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Imani baya tafiya sai an yi aiki. Aiki baya karbuwa sai ya dace da sunna. Ko ya dace da sunna baya karbuwa sai an yi don Allah. Ka yi aikin sunna amma ka yi don a gani ko ka yi don a faɗa, kaga wannan aiki ai babu. To Allah ya datar da mu. Saboda haka hasara ita ce mutum tun da ya zama matashi ya girma ya mukallafi, Allah ya ɗora masa shari'a, ya ƙi bin abin da Allah ya ce ya bi, ya yi karatu ya gane addini fir ya ƙi. To yau da ya tsufa kuma zai iya zuwa ya shiga firamare islamiyya da yara jikoki? Ba zai je ba. Kuma ka san ko inda bai je ba wani ilimin ya kuce masa. Kuma shi yasa Allah ji kan Abu Zaid al-Qayrawani mai risala ya ce ku karantar da yara suna ƙanana. Hadisi ne ya ɗauka yayin sharhi, domin koyar da yara suna ƙanana kamar ka ƙwarzana dutse, ka samu wani ƙarfe ko kusa ka ƙwarzana dutse, ran nawa ga watan nawa zai bata. Kowanmu yana iya tuna karatunsa na ƙuruciya, kowa, daidai wani zai tuna kaɗan wani da yawa, amma kowa in dai ka yi karatun to wallahi na ƙuruciya daban ne. Yanzu kan ba bubbuga kawai muke yi ba,
Haddan walda.
Eh, a ɗan dai ce kar ba a yi, amma karatu ai sai ƙuruciya. Kwakwalwar ba komai farasol sai abin da ka zuba mata, da ka zuba kuma kamar maganet.
Ɗafewa zai a jiki ɗaf. Ina yara suna karatu kamar ta sha'awa. Ina ce ina ma ƙuruciya za ta dawo. Ina?
Wato labarin tsufa.
Ta yi ta ba da labarin dawai. To ka ji fa, saboda haka ya ce maka ne. To illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Su ne ba sa cikin asara. Tawasaw bil haqqi da tawasaw bis sabri shine wa'azi kenan. Kai wasiya shine kai wa'azi. Allah taimake mu. ثم جمع تعالى دروس السورة مجملة. Allah ya faɗi darussan da surar ta koyar a dunkule fi hadhihi al-faqara, a wannan sakun layi, talkhisan badi'an, a taƙaice a ƙawace, li ithbati ma'aniha fi dhihni, don ya sake tabbatar da ma'anonin surar a ƙwaƙwalwa, marratan thaniya, karo na biyu. Faƙala, sai Allah maɗaukaki ya ce,
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allahu, Allah, alladhi ja'ala lakum al-an'ama, wanda ya sanya muku dabbobin ni'ima. Wa hiya al-iblu wal baqar wal ghanam, raƙuma da shanu da bisashe, litarkabu, don ku hau. Kaga don ku hau banda ghanam kenan. Amma ana iya hawa raƙumi kuma a loda kaya kuma a yanka a ci. Saniya ma ana iya hawa, ana iya ɗora kaya, ana iya yankawa a ci. Idan aka maida sa ya zama na ɗora kaya, me ake ce masa? To kaji ka faɗa su sake ji, ba su sani ba, ai shi na tambaya. An maida sa ya zama na ɗaukar kaya, yana da suna. Takarkari. Takarkari. Ba za ka iya ba. Wa minha ta'kulun, litarkabu minha. Kaga daga ciki za ku hau. Kaga za ka hau raƙumi, za ka hau saniya. Wa minha ta'kulun, akwai kuma waɗanda kuke ci ba ku hawa. Ka hau tunkiya ne? Ko akuya? To ka gani, akwai na ci, akwai na hawa. An gane ko? Wasu a haɗa musu duka biyu. Na.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Walakum fiha manafi'u, kuma kuna da wani amfani a cikin dabbobin nan na ni'ima. Minad darri, na nono, darri, wan nasal, da haihuwar 'ya'ya, wal wabar, da gashi irin na raƙuma, wasuf, da gashi irin na bisashe. Walitablighu alaiha hajatan fi sudurikum, kuma don ku biya wasu bukatu waɗanda suke zukatanku. Mene? Hiya hamlul athqali ila albiladi, ɗaukar nauyace-nauyace ko kayanku masu nauyi zuwa garuruwa daban-daban. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmalun, kuma a kansu ne da kuma kan jiragen ruwa, tuhmaluna, ake ɗaukar ku. Jirgin ruwa ya ɗauke ka, raƙumi ya ɗauke ka, kowanne yana ɗaukar mutane, yana ɗaukar kayansu. Wannan ba ni'ima ba? Ni'ima daga Allah. Ka ɗauki raƙumi, In kaga ya samu matsala ka yanka ka ci. In kuma ba wata matsala kana so ka ta hawa. Na.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون؟
Wa yurikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyinsa, fi kulli shay'in, cikin komai. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ƙasa akwai ayoyi, ayatun ba ɗaya ba ce. A ƙasar nan akwai ayoyi. Yanzu ba mu sani ba ko akan fetur muke zaune. Wanda aka je aka ce ku tashi za a duba fetur, da sun sani ne? Aka duba aka ce an samu zinari, ma'adanai iri-iri. Ƙasan nan ga ta nan daban-daban, suna ƙita'un mutajawira, ga su nan yanki daban-daban suna makwabtaka da juna. Ƙasar amma ba iri ɗaya ba, kuma makwabtan juna ne. Kamar dai ka yi makwabci da farar fata, ga gidanka ga nasa, kai baƙi shi fari, haka ƙasa take. Ina fata ana ganewa. Ayoyi sai ka tambayi masu geology, muminai suna faɗa maka ayoyin ƙasa. Wa fi anfusikum, ayoyi a kawunan ku, daga ƙwaƙwalwa zuwa ƙaramin yatsa na ƙafa, na'urori da suke ciki, wayarin da yake ƙwaƙwalwa. Ka tambayi likita ƙwararre ya faɗa maka yadda sassan jikinka suke aiki. Mu kan abin da muke iya gani shi muke faɗa, inda mu ba mu karanta wannan ba. Wa fi anfusikum sai ka ce eh, ga kanan aya, ga ido, ga kaza, ga kaza, iya abin da kake iya faɗa kenan. Amma cikin ƙwaƙwalwa sai wanda ya taɓa buɗe kwakwalwar mutum.
Sun ce ɗan adam ma yana da jijiyoyi 360, likitoci.
To kaji, don ba wanda ya bi layin ba, ai sai dai kawai mu gana filin. To, ya ce yana nuna muku ayoyinsa, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Kowane abu yana nuna Allah ɗaya ne, kowane abu, in ji wannan mawaƙi. Sai ya ce fa ayya ayatin lahi tunkirun, ko ba shi ba ne? To wacce, eh? Fi kulli shay'in tadullukum ala al-haqqi. Kowace aya tana nuna muku gaskiya, litarkabu ko litatrukul mujadalata fiha, dan ku bar jayayya a cikin ayoyi. Fa ayya ayatin lahi tunkirun, to wacce ayar Allah ce za ku inkari? Istifhamu wa tawbihu wa tadhkiru ayyi ashhar min ta'anifihi bi an yuqala ayyata ayatin lahi. Haka shi ya fi, tunda ayoyin mata ne. To a ce wa ayyata aya, fa ayyata ayatin lahi tunkirun. Eh, kuna ji? Ya ce amma Qur'ani gagarau ya zo ya ce fa ayya ayatin lahi tunkirun, ko ba dama ka ce za ka gyara. Haka mai abin ya ce a faɗa. To, kul siru.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. كانوا أكثر منهم قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
To masu jayayya da ayoyin Allah, afalam yasiru fil ardi, yanzu ba sa yi tafiya akan ƙasa ba, fa yanzuru, don su yi dubi, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga ƙarshen waɗanda suka yi kafirci kafin su, an bar su ne ba bar su. Kanu akthara minhum, sun fi su yawa, wa ashadda quwwatan, sun fi su tsananin ƙarfi, wa atharan fil ardi, kuma sun fi su gurabu akan ƙasa na me min masani'a wa qusurin, na masana'antu da benaye iri-iri. Za a je a ga irin gine-ginen mutanen da, abin mamaki. Wani wuri Misrata a Libya, an ce gini ne wanda United Nation take lura da shi saboda wurin tarihi ne. In ka je ka ga wani block, dama irin dutsen na kankarar dutse, an san kankara, dutse mai fari da kasan kankara haka yake. In ka sa mutum 50, kamar da aka rubuta wurin, su ɗauki wannan block ɗaya, ka ba su ba ƙaramin aiki ka ba su ba, mutum 50. Amma kuma zamanin su ba kiran na ɗaukar dutse babu. To a sai mutanen ba ilimin ba ne. Ga shi na inci 9 da kyar wani mutum bayan sai na ciwo wanda ya ɗauki inci 9 zai yi. To ashe irin wannan sun yi da suka yi kafircin, to ina suke? Duk da ƙarfinsu. Alamun gurabun da suka gani ana zuwa an ga bari, ana zuwa ana ganin abin tarihi. To ai na yanzu ba su da irinsa. To amma bai hana Allah ya halaka su ba. To shi yasa ake son tafiya mabudin ilimi, na zaune bai gagari ba. Wallahi musulunci ya yi umarni ka je ka gani. Afalam yasiru, kul siru a wani wuri, kul siru, ka ce ku yi tafiya. Eh, umarni. Saboda haka in kana da hali, in ka je Makka, ka ce a kai ka Badar, ka ce a kai ka kaza, a kai ka kaza, a kai ka kaza. In akwai wani irin wannan Gabas ta Tsakiya ɗin inda aka yi gwagwarmaya da annabawa da kafirai irin na da, ka je a ce ka ce a nuna maka gun. In ka zo kana karanta Ƙur'ani, ka fi ganewa fiye da wanda bai taɓa zuwa ba. Kul siru fil ardi. Allah ya ba mu iko. Ina ne? Yawa kasance suna tsorowura na nema iri-iri, ma aghna bai wadatar da su da komai ba, bai hana Allah ya halakar da su ba. Walamma ja'atuhum rusuluhum.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Kaji ko? Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, yayin da manzanninsu suka je musu da gaskiya a bayyane, al-mu'jizatu zahirat ko al-mu'jizatu zahirat, mu'jizozi a fili, farihu bima indahum, sai su kawai suna alfahari da abin da yake wurinsu na ƙarfi da azar da kaza, abin alfahari ne gare su. Bima indahum min al-ilmi, na ilimi, farha istihza'in, amma farin ciki na izgili, wa dhahikin, da suna kuma dariya, munkiri na suna masu ƙaryatawa. Wato wata gudube su yanzu ta dariya, Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Wa idza ra'ahum qalu inna qalu inna haula'i ladallun. Wancan nake fal yawma alladhina amanu min al-kuffari ala al-ara'iki yanzurun. Za su rama. In an gan ku an yi izgili ana dariya, za ku rama, in ji Allah. In aka duk wanda ya bi Allah sai ya rama. A ina kana can akan karaga. Eh, Allah taimake mu. Kun ji jama'a? Kar ku ce qubuli, qabul. Idh lam ya'khudhuhu bil qabul, ba su karɓi wa yalu awamir Allah wa nawahi wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suka kasance suna izgiri da shi, haqa bihim, ya auku a kansu. Falamma ra'aw ba'sana.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
To kaji. Falamma ra'aw ba'sana, yayin da suka ga tsananin azabar mu, qalu amanna billahi. Ina kuma suka ce mun yi imani da Allah wahdahu, shi kadai, wa kafarna ma kunna bihi mushrikin, mun kafirce sai da.